Iran fa ta mayar da duk hare-harenta yanzu ya koma kan Dubai, wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wanda kuma harin ya zo ne sanadiyar Dubai ta fito ta ayyana cewa ita ma ta shiga yaƙi da Iran, wanda kuma kun san cewa in har ƙasar Amerika tana amfani da ƙasar ka wajen kai hari Iran, to Iran tana kai maka hari ko da kai baka ce kana cikin wannan yaƙin ba. To ina kuma ga dama ka ce kuma ka shiga wannan yaƙi. Ku dai saurara domin jin cikakkun labaran.
Jama'a, wannan Dubai kenan. Abin da yake faruwa a yanzu yanzu nan cikin daren nan. To ba ku fito kun ce kun shiga yaƙin ba ma, ya aka yi muku barantana kuma kun fito kun ce kun shiga kuma za ku yaƙi Jamhuriyar Musulunci. A yanzu labarin da yake zuwa mana, babu wani ɓangare da wasu birane wanda har-haren Jamhuriyar Musulunci baya kaiwa a Dubai kenan. Ko ina yadda kuke ganin wannan abin yana sauka, haka ne ko ina yake sauka ta ko ta ina. Kun san da ɗazu mun kawo muku labarin cewa ta kai wasu manya-manyan hare-hare Jamhuriyar Musulunci, kuma ta fitar a hukumance cewa ta ayyana yaƙi da ita da Jamhuriyar Musulunci. To tunda ta fito ta ayyana fa, ita kuma dukan da ake yi mata yafi na sauran ƙasashen gabaki ɗaya. Ya fi na sauran ƙasashen gabaki ɗaya. Jama'a, gashi dai kuna gani, wannan Dubai ce, irin mugayen hare-haren ta gabar, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ko ina duka ake yi. Ba wai ɓangaren mai ba, ko ɓangaren gas, ko kuma wasu ɓangaren kamfaninnika na ƙasar America, ko kuma ɓangaren wasu kasuwanci, ko kuma iya defense, ko kuma ɓangaren sojoji, ko kuma babu inda ba a mata cida. Kuma fa sannan ga baki da ita ma ta maida ta makahuwa. Duk wani rada rada Jamhuriyar Musulunci, yadda kuka san ta target ɗinsa, sai da ta lalata shi ga baki ɗaya. Bayan ta lalata shi ga baki ɗaya fa, sannan kuke ganin tana kai wannan hare-haren ko ina, ba abin da yake kare shi. Ta zama makahuwa ko ina kawai, yanda kuka san ka jefa hatsi ya tafi ko ina, haka Jamhuriyar Musulunci take musu. Bayan ta lalata duk wani abin da suke gadara cewa ƙasar America ta kawo musu, ta girke musu, zai iya musu kariya. Bayan ta lalata duk wani abin da suke ganin cewa shi zai tare musu ƙasar su fa, babu shi. Yanzu gashi nan. Jama'a, ba fa ƙasar mamaya bace, barantana mu ce musuluncin mu daban, addinin mu daban. A'a, namu ne wa'annan, wanda muna tunanin cewa annabin mu ɗaya, addinin mu ɗaya, tafiyar mu ɗaya, yanda kowa ke sallah biyar haka su ma suke sallah biyar. Amma yau sai gashi nan sun haɗa baki dawa, sun haɗa baki da wa? Sun haɗa baki da wanda ba su da aiki in banda kashe Falasɗinawa, ba su da aiki in banda kashe mata da maza, ba su da wani abin kiyayya in ba addinin musuluncin nan ba. Kuma asali aka kamu wannan ƙasar ta fito ta ayyana yaƙi ga baki ɗaya tsakaninsu. To yanzu ga inda dare ya kai mata. Uwa uba fa, a yanzu magana nake muku fa, ƙasar mamaya ta koma gefe ta yi shiru. Ta yadda America ma ta ajiye mata mai ko kuma ta zo ta cika mai, ta koma gefe ta yi shiru. Ku gama kashe kanku sannan ni in fito. To Jamhuriyar Musuluncin za ta gama kashe kun, kuma ke din ma ki fito a gama da ke, saboda ga baki ɗaya target din ba wai akan ku ba ne, ku da man kun saya ne, target din saboda ita ne. Kuma wallahi sai ta bar yankin Middle East. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yau abin da yake faruwa a cikin Dubai kenan, ko ina bayan an lalata ko ina. Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da su idan masu ganewa. To jama'a, Bahrain ma fa bata tsira ba. Ita ma an lalata system ɗinta gabaki ɗaya, sannan kuma ana kai mata hari ko ina, duk inda kuka sani an riga an lalata shi, kuma ana kai hari yanda kuka san ruwa. Haka missile ɗin Jamhuriyar Musulunci yake shiga, sannan kuma da jirage marasa matuƙanta. Wato yau ɗin nan, daren yau, Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu cewa kara muke muku da kuma yan uwantaka. To yau fa Jamhuriyar Musulunci ta ajiye yan uwantakar, ta ajiye karar, kuma tana musu duka kamar yadda take dukan ƙasar America, kamar yadda take dukan ƙasar mamaya, kamar yadda za ta daki duk wasu makiyanta da kuma wasu munafukanta. To yau ta ajiye karar, ta musu hannunta mai sanda, ta musu hannunka mai sanda akan cewa kar ku yadda, sannan kar ku yadda ai amfani da ku, muna kallon ku a matsayin yan uwa fa. To yau ta ajiye yan uwantakar, ta ajiye. Jama'a, wannan Bahrain ce. Ita ma yanzu babu wata kusurwa da wata lungu wanda aka tabbatar da cewa kadarorinsu ne, ko wajen tonan mansu ne, ko kuma wajen wasu abubuwansu ne, inda Jamhuriyar Musulunci bata lalata ba, bata bata ba. Bayan ita ma ta bi abubuwan kariyanta ga baki ɗaya, ta system ɗinta ga baki ɗaya ta bi ta lalata duk wani abin da ya dangana na tsaron ƙasar ne, walau na kwamfuta ne, walau na nuna kariya ne, walau na wasu abubuwa ne, duk sai da ta gama da shi, sannan ta kuma ta dinga musu ruwan bama-bamai da missile missile. Yau ɗin nan fa ta tashe su a aiki. Ba mu san kuma inda gobe za su je su kai mata hari ba. Duka take iya dukan da babu ji babu gani, babu magana ruwa fa, magana jiragen ruwa kan ba magana ta. Duk inda aka tabbatar da cewa wannan gun sojojin Amerika ne a wannan gurin, ba na ƙasa ba, ba na ruwa ba, an riga an tashe su. Su ɗin ma kansu da suka ba da dama aka yi amfani da su, duk wani abu da suka tabbatar da cewa nasu ne, na kariyar su ne, Jamhuriyar Musulunci ta lalata su. Yau ta ajiye an uwantakar, ta aje kusancin, ta aje makotan, ta ɗauke su a matsayin su da Yahudawan babu bambanci, tana musu dukan kawuka. Ita kaɗai ce, ita kaɗai ce, babu wata ƙasa da ta tsaya mata. Amma yau Allah da ya tsaya mata sai ta zama gagara badau.
Ita kaɗai ce, amma take kaiwa nan, ta kai nan, ta kai nan, take musu ruwan bama bamai a daidai lokacin da akwai ƙasar da ake ganin cewa ita ce jigo, ita ce uwa a duniya, ita ce wadda in ta tsaya maka za ka yi abin da ka ga dama, amma ta haɗa da su ɗin da su ɗin da su ɗin, ta yi kace-kace da su. Kuma idan za a yi shekara 40, ta ce a shirye take za ta ci gaba da haka. Saboda haka jama'a, kar dai mu dage, mu dage da addu'a. Wannan addu'ar da zamu yi din shine yasa Allah ke bata nasara, kuma ba a samun nasara a kanta. A ci gaba da addu'a.